Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna mika godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ba mu ikon haɗuwa darasinmu na littafin Ahalari. Idan ba manta ba, a karatun da ya gabata mun tsaya a farillun wanka, sunnonin wanka da kuma musahabban wanka. Insha Allah yau za mu ɗaura daga wato inda malam yake cewa faslun, fasalin, ko kuma inda za mu ɗaura a cikin karatun ne dai. Malam yake cewa wa man nasiya lum'atan, dukkanin wanda ya manta lum'a. Mun fassara mecece lum'a a karatunmu na baya. Au adwan, ko kuma wani gaba, min a'da'i ghuslihi, daga wato daga gabunsa na alwala, daga gabunsa na wanka. Mutum ne yana yin wanka na janaba, sai ya manta wani ɓangare bai samu ya wanke su ba, kowane wajen ruwa bai taba ba. Badara ila ghuslihi, zai komo kan wankansa, saboda me? Wankansa bai inganta ba, dole zai ƙara yin wanka ko kuma zai ƙara wanke iya wannan wajen nan, kamar da muka yi bayani a karatunmu da ya gabata. Malam yake cewa hina tazakkara, sai da zarar ya tuna ya manta bai wanke waje kaza ba, to a lokacin zai je, wato a lokacin zai wanke wannan wajen nan. Walau ba da shaharin, ko da bayan wata ne ka tuna cewa wankan da kika yi wancan watan ko jiya ko shekaran jiya ko ɗazu baki wanke bayan ki ba, a bayan ki wani waje ruwa bai taba ba, kika gane cewa haka ne ko abun, to hukuncin ki me? Zaki komo ki wanke wannan wajen nan tare da niyya. Fake faken manta wani ɓangare na wanka, zaki wanke. An gane? In ko ba a wanke ba, duk sallah da mutum ya sallata ba shi da sallah. Dole zai ƙara tabbatar da cewa ruwa ya taɓa ko ina jikinsa kafin wankan sai inganta. Malam yake cewa adama sallah, sai ya maido da sallan da ya sallata duka, ko da bayan shekara ne ko da bayan wata ne, mutum ya tuna wani waje fa da ya wanka ruwa bai taba ba, to zai ƙara komowa ya wanke wannan wajen nan, sai kuma ya maido da sallan da ya sallata. Saboda Allah ne ya samu mai wankan janaba, da kai wanka da kika yi wanka kuma wankan bai yi kyau ba, dole kuma za ƙara koma sabon wanka. Malam yake cewa in akharahu, idan ku har mutum ya jinkirta bayan ya tuna, sai ya ce da Allah an jima zan je ne yi wankan, mene a ciki? To fa ya sani wankansa ya ɓace. Batala ghusluhu, wankansa ya ɓace. Idan da bai jinkirta ba, in ya wanke iya wani wajen nan ya yi, amma fa sai ya bari ya ja lokaci koma bayan ya tuna din, to fa wankansa ya ɓaci, zai koma ya sabon wanka kuma sai ya sallaci duk salloli da ya sallata. Fa in kana min a'dha'il wudu'i, idan kware ya kasance daga gabunsa na alwala ne, yaya zai yi? Idan ko daga gabunsa na alwala ne, wa sadafahu ghusl wudu'i ajza'ahu, sai ya bi shi ko ya wanke ko kuma ya alwala. Idan ya yi alwala, wannan shikenan ya isa. Misali, mutum ne da ya zo yin wanka, a cikinsa wani wajen ruwa bai taba ba, sai ya gani daga baya. Idan ya ɗauki ruwa ya wanke wannan wajen nan da niyya, in har ruwa ya taba ko ina a wani wajen nan, wankansa ya yi, ba sai ya yi sabon wanka ba. An gane? To da ya tuna sai ya ƙi je wanke, ya bari ya ja lokaci, to daga nan wankansa ma gaba ɗaya ɓaci, sabon wanka zai yi. An gane? Idan ko wannan wajen na a gaɓunsa na alwala na, idan ya yi alwala ya wadatar. Wannan shine karatu. Idan ya yi alwala ya wadatar. Misali hannu ne, kafa ne, in ya yi musu alwala, insha Allah hakan ya wadatar. Za mu ɗaura ko kuma za mu ci gaba da karatu. Malam yake cewa faslun, ko kuma malam yake cewa wala yahillu lil junubi dukhulul masjid, baya halatta ga wanda yake da janaba ya shiga masallaci. Wala qira'atul qur'an, hakanan baya halatta ya ce zai karanta alqur'ani mai girma, illa al aya, fa sai fa in aya ne guda ɗaya, ko in dai sai aya ne, wa nahwiha, ko da makamantansu, su ɗin ma me litta'awuz, saboda neman tsari, wa nahwi da makamantansu. An gane? Baya halatta mutum ya shiga masallaci, na ɗaya kenan. Na biyu, baya halatta mutum ya ce zai ɗauki alkur'ani ya karanta, sai dai fa in aya ɗaya biyu ne, su ɗin ma saboda neman tsari mutum zai iya karanta. Na uku, baya halatta mutum ya yi sallah, sannan baya halatta mutum ya yi tawafi. Wannan duka ba sa halatta in har kai baka da alwala ka ce, in har kana da janaba ka ce za ka yi su. Wannan duka wato sun haramta ga mutum. Malam yake cewa wala ya juzu, hakanan baya halatta liman la yaqdiru al-ma'il barid, liman la yaqdiru ala masil ma'il barid, ga wanda bai da ikon ya taba ruwan da yake mai sanyi, an ya ate zaujatahu, ya afka ya zo matarsa, hatta yu'idda al-alata, har fa sai ya tanadi wato kalar ruwan da zai yi amfani da shi. Illa an yahtalima, sai dai fa in ku har yayi mafarki ne, to in ku haka ne fala shay alaihi, babu komai a gare sa. Misali, mutum ne.
Ya san a zamanin sanyi ba zai taɓa ruwan sanyi ba, to ya yi shiru, ya haƙura, ya ci gaba da rayuwarsa, hakan tafi mishi. In dai ko mutum ya yi mafarki ne, mun yi bayani a karatunmu na gabata, in kawai har mutum ya yi mafarki ne, to hukuncin da yake kansa zai yi taimama. In har ba zai taɓa wani ruwan sanyin nan ba, ko kuma in ya taɓa ruwan zai kawo mishi matsala a rashin lafiya ko kuma matsala da makamantan haka, to zai yi taimama ya yi sallah. Idan ya yi sallah, misali sallah asuba, idan ya yi sallah, in ya samu ruwa kuma sai ya wanka, sai ya ci gaba da ibadunsu ba tare da sai ya maida sallan da yin sallata ba. Karatunmu na yau kenan, abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, kuskure mu Allah ya fi mana, walhamdulillahi rabbil alamin.